Akan So, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu Annabi mu Annabi Rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 20. Yayin da littafin da gabata, littafi na 19, mun dakata ne daidai inda Fuad ba zai gaji da bata mamaki ba, har ƙofa ta raka shi, ya sumbace ta sannan ya tafi. Kwanonin da ya bata ta ɗauke daga wajen ta kai kicin. Bata wani jira Mama Indo ba, tunda ba yawa ne da su ba, ta wanke. A littafin da ya gabata a masaurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka dakata a littafi na 19. Yana shiga gida Husaina ta fara ganin shi, da gudu ta ƙaraso ta riƙe shi. Ina ta kiranka baya zuwa, ashe ma ka dawo ne. Kaga na ce Anti Fa'iza ta kai ni gidanka ta kiya. Dako na fuska fa dai. Fa'iza bata kyauta ba, ki bar ni da ita, ni zan zo da kaina in ɗauke ki mu je ko? Rike da hannun Husainan da ta karɓi akwatunan da ya shigo da shi tana taya shi suka shiga cikin gida. Gaisa suka yi da mamma take tambayar Safiya, "Mamma, ina Hanif?" Da fara ta ce yana wajen aiki. Zaro idanuwa fa dai, sau nawa suka yi waya da Hanif bai taɓa faɗa mishi ya fara aiki ba. Muryar shi a sanyin ya ce bai faɗa min ba. Kallon wannan matsalar ku je mamma ta yi mishi dan bai shafe ta ba. Na yi kewar Abba sosai. A tausashe mamma ta ce mishi yana ɗakin shi, shi ma jiya ya dawo. Bai ko bari ta rufe baki bai miƙe tana kiran shi, ko juyawa ma bai ba, ya wuce da saurin shi. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin yayi, muryan Abba ta amsa da shigo. Sallama ya tura ƙofar, haɗe rai Abba ya da ya ga Fuad ne. Ƙarasa Fuad ɗin ya tsuguna gaban Abba, idanuwan shi ya sauke cikin na Abba. Wallahi na gane laifina Abba, ya zan ga albarka in kana fushi da ni? Abba, baka ɗaga wayata, baka son gani na, laifin da na yi ba zai yafu ba ne Abba? Ganin Abban ya yi shiru ya sa shi riƙo hannuwan shi da nashi duka biyun. Cikin ido yake kallon shi yana so ya gana damar kuskuren da ya aikata cikin idanuwan shi. Abba, ka yafa mun dan Allah, ba zan sake ba, ka mun kowane irin hukunci banda nisanta ta. Gaba ɗaya yanayin shi ya kayar ma da Abba zuciya. A san ya ce Allah ya maka albarka. A da sauri faɗin ya amsa da amin Abba, nagode, nagode, Allah ya ƙara girma. Hira suka ɗan yi da Abba sannan ya mishi sallama ya fito. Mamma ya kalla da ta fara'a a fuskar shi. Ni da Abba mun shirya. Numfashi mamma ta sauke, ta ji daɗi sosai don har tsoron yin maganar Fuad take a gaban Abba. Wucewa ya da faɗin mamma na tafi, ina so in ga Lukman sannan in wuce gida. Ta amsa da to shikenan, a kula dan Allah. Insha Allah, Fuad ya faɗa na ficewa. Ya jima sosai wajen Lukman suna hira har yamma likis kamun nan ya miƙe da faɗin bara in wuce kar magariba ta yi ko? Lukman ya ce ya kamata kuwa, ka bar ta ita kaɗai. Wayar shi ya zaro yana danne danne kamun ya kalli Lukman ya ce Sufi tana faɗa mun kana zuwa duba ta, ba na son in faɗa ta cikin waya. Kallon shi Lukman yayi yana katse shi da wallahi kar ka fara. Kar ka fara Fuad. Wayar shi ta ji ya ji ta yi text. Ya ɗauko ta kan gado. A kufule ya kalli Fuad ɗin, me hakan? Dan ganin kuɗi ne ya tura mishi account. Biya na za ka yi ko me kake nufi? Da sauri ya girgiza kai, ba zan taɓa iya biyan ka ba karamcin da ka min ba Lukman. An biya ni kuɗi na ne na wannan watan. Na yi laifi dan na ba ma ɗan uwana? Sauƙi numfashi Lukman yayi, Fuad ɗin ya ɗora da in ba ka karɓa ba kaman ban isan maka kyauta ba Lukman. Ba haka ba ne Fuad, abun ne yana yawa. Girgiza kai Fuad yayi. Za mu ɓata duk ran da ka sake ce mun abin da nake maka yana yawa Lukman. Kaman kana zagin abokantakar mu ne. Za ka yi min fin haka in kai ne a matsayina. Jin Lukman ya ɗanyi Jim Lukman ya ɗanyi kamun nan ya ce, haka ne, na gode. Daƙuna fuska Fuad yayi. Emotional freak. Dariya suka yi su duka sannan suka yi sallama. Fuad ya fice. Hanif ya kira bugu ɗaya ya ɗauka da yin sallama. Amsan shi Fuad ya ɗora da na zo baka nan. Yanzu nan na shigo gida. Ruwa kawai na watsa mamma ke faɗa mu. To bari in ƙaraso gidan yanzu, ni ma na fito gidan su Lukman. Amsa mishi Hanif yayi da faɗin alright, sannan ya kashe wayar. Ashe ka fara zuwa aiki baka faɗa min ba. Da mamaki Hanif ya ce seriously? Yana kallon fa cikin fuska. Longobe kai yayi, eh mana, ko addu'a ai zan maka dai. Taɓe baki Hanif yayi sannan ya ce yaushe rabon da ka faɗa min za ka yi abu? Bari ni ballantana kuma har ni na ji daɗi. Bari ne in ka dawo sai ka ji kamar yadda ka min. Sake longobe fuska faɗin yayi. Na ɗauka we are good fa. Magana ta wuce. Na ce bata wuce ba. A sai bata wuce ba. Sosai Fuad ya kalle shi. Please, ba zan sake ba fa. Kaga Abba ma ya daina fushi da ni. Wallahi na ji daban da mamma ta faɗa min. Sauke numfashi Hanif yana kallon Fuad. Shikenan mu je mu yi sallah, na ji an kira.
Tare suka wuce masallaci suna taɓa hira. Ana idar da sallah Fuad ya ce gida zai je don ya bar su fitin ɗazun. Wata miƙa Fuad ya yi kan gado haɗi da ya matsa fuska yana kallon Safiya da ke kwance a gefen shi. Gajiya ko? Ta tambaye shi cike da kulawa. Haɗe sauran space ɗin da ya rage ta yi tsakanin su, yana ɗora hannun shi kan nata, kan shi ya mayar kan filo ɗinta yana haɗe goshin su. Wani dabara mai fus a'a sosai ba, jikina duka ciwo. Hannu ta sa ta dangwale mishi hanci, ya riƙe hannun yana sumbatar shi. Lokaci ɗaya ya shiga nuna mata yadda yake kewarta. Mamaki da santa ne ya shige shi cikin yadda ta saki jiki da shi take karɓar duk wata soyayyar shi da yake son nuna mata. Kamar wanda aka doko ma guduma a kai yayi tsaye cak. Fuskar shi Safiya ta taɓa don jin yayi tsaye kamar yadda ya sandare. Muryar shi can ƙasa makoshinsa ya ce mata, "I love you." Yana gyara mata kwanciya a jikin shi. Bata amsa mishi ba, shiru kawai ta yana jin har bacci ya ɗauke ta. Dafe goshin shi yayi, san ba zai zaci za ta sake da shaka a yanzu ba. Ba a shirye yake ba, baya son kuskure ɗaya ya ja masa da na sani. Ya yi haƙuri kusan watanni 2 da ɗori, kwana ɗaya ba zai canza komai ba. Sosai ya yi bincike kan tsarin iyali komawar shi. Sosai gaba ɗaya wanda ya danganci ɓangaren mata akwai complications da side effects da yawa. Ba zai taɓa iya risking nan ba akan Sufi. Duk da akwai yiwuwar ta ki samun matsalar da ake samu, amma ba zai iya ɗaukar wannan ba. In kuma aka samu matsalar, ba zai taɓa yafe ma kanshi ba. Zai amfani da protections a yanzu kamun ya samu yanda yake so a yi maganin matsalar gabaki ɗaya. Da ƙyar ya samu wani wahalallen bacci gaba da shi. Sallar asuba ya dawo ya sake kayan jikin shi ya fita jogging. Yana dawowa ya samu Safiya a kicin. Ta baya ya bi rungume ta, hannuwan shi ta kama tana jin yadda zuciyarta ke dokawa da sauri-sauri da fitar numfashi. Nashi shi ma haka. "Sufi, baki shirya ba?" Ya faɗa yana wani mai da numfashi. Ƙwan da take soyawa ta saki hannuwan shi tana rungume da ita ta baya ta juya, sannan ta ce, "Shirin me? Makaranta." Ya amsa cikin kunninta. Murmushi tai tana ƙoƙarin janye jikinta daga riƙon da ya mata. Sake riƙe ta yi tana faɗin, "Mm mm fa." Sauke frying pan ɗin ta yi daga kan wuta, ta ajiye gefe tana riƙe hannayen shi sannan ta juya suka fuskanci juna. "Ka ƙyale ni in ƙarasa aikina." Cikin idanuwa ke kallonta. "7 saura fa Sufi, zaki makara." Murmushi ta yi mishi, "Babu inda zani." Ware idanuwa yi, "Saboda me?" "Saboda kana gida. Saboda kwana yau kaɗai nake da ita tare da kai. Sai kuma bayan wata nawa kace?" Yadda ta ƙarasa maganar ya sa shi langwaɓe mata fuska. "Haba mana Sufi, kina magana kamar laifina ne?" A jan zuciya ta sauke. "Kwana 2 ne sun yi kaɗan." Sai da ya sumbace ta sannan ya haɗe goshin shi da nata. "Na sani Sufi, ba ke kaɗai ba." Sumbatar shi ta yi a goshi. "Ka je ka yi wanka in yi aikina." Wani shagwabe fuska ya yi. "Ni? An kore ni." Dariya ta yi kawai, ta juya ta ci gaba da aikinta. Ta baya ya haɗa kumatunta da nashi sannan ya wuce. Ta lumshe idanuwa, soyayyar shi na shigar ta kowane sassa na jikinta. Har ranta kwana 2 ya mata kaɗan gaskiya, a ce wai ya zo na musamman amma kwana 2 kawai kuma yake cewa ta tafi makaranta, wallahi ba inda za ta je. Wajen 10 suna zaune a falo ta ɗauki wayarta, game ɗin base da Khadija ta tura mata ta natsu take yi. Wayarta ta ji ya fusge, ta kalle shi fuskarta a shagwaɓe. "Ka ban wayata. Me kike yi?" Hannu ta kai ta karɓe wayarta kamun ta ce, "Wani game ne mai daɗi Khadija ta tura min." Komawa ya kan kujera da take mai guda ɗaya ce, don haka ya ɗaga ta ya zauna sannan ya zaunar da ita kan cinyar shi. Game ɗin suka dinga yi a tare, ya kai hannu zai danna ta ture hannun shi. "Ba fa nan ba ne, sai ka sa a kama ni." Dangwalawa ya ta mintsine shi. "Ouch, Sufi da zafi fa." Wayar shi ta ringing, Safiya ta miƙa hannu ta ɗauko mishi, Lukman ne. Tana game ɗin ya gama wayar shi. Matse ta yi a jikin shi sannan ya ce, "Fita zan yi." Haɗe rai ta yi, "Haba mana, don Allah ka ce ma Lukman ya bar mun kai yau kawai." Dariya ta bashi, wayar ya miƙa mata, "Kira shi ki faɗa mishi." Murmushi ta yi a kunyace tana tashi daga jikin shi. Miƙewa ya shi ma ya yi cupping fuskarta. "I love you." "I love you too," ta amsa, sannan ya fice. Hijab ɗinta ta ɗauko ta zagaya ta kira Mama Indo don ta taya ta ko gyaran cefane ne don girkin ya yi mata sauri. "Wai me za ka ci? Me za ka yi ne a kemis eh?" Lukman ya tambaya cike da rashin fahimta. Narrowing idanuwan shi faɗin yayi yana faɗin, "Ba kyau yawan bincike fa malam." Lukman da hankalin shi ke kan tukin da yake ya ɗan juyo ya kalli Fuad ɗin kamun ya ci gaba da abin da yake. "Allah ko?" Shiru ya ƙyale shi.
Bakin wani babban kemis Lukman ya yi fakin, ya kalli Fuad ya ce, "Kai sauri." Bai dai kula shi ba, ya fice daga motar. Ya kai minti 15 sannan ya dawo. Sosai Lukman ke nazarin shi, ya zauna kan shi a ƙasa yana wasa da zoben hannun shi. "Fuad?" Ya kira cike da alamar tambaya. Dago fuskar shi a taƙaice ya yi wani ja ya kalli Lukman, sannan ya maida hankalin shi kan zoben shi. "Ba damuwarka bane, just drop it." Kallon shi Lukman ya ci gaba dai. "Me ka so?" Ya buƙata. Dago idanuwa Fuad ya kalle shi cikin iko. Ido cikin ido, "Ban da kai please. Ni da kuɗina, mai kemis da mutanen da ke ciki sun bi ni da kallo da screaming ɗan iska? Haba dan Allah. Saboda mai mutane ba za su bar abin da bai shafe su ba eh? Mutum babu ruwansa da mutum amma sai bai shiga harkan mutum." Rike baki Lukman yayi yana wani jan numfashi, cike da tashin hankali ya ce, "Tell me, ba abin da nake tunani bane Fuad." Katse shi da faɗin, "I don't want kiss. Fucking shut up." Fuad a kufule ce, "Fucking stay out of this, Lukman." Shi ma a kufule ce, "Fine." Ya fisge motar, lumshe idanuwa Fuad bai san yadda 'yan Najeriya za su canza ba, bai san ranan ba. Shiga abun da babu ruwansu sai ɗan Najeriya, ina ruwansa da rayuwarsa da za su wani zuwa suna sa masa ido akan abin da bai shafe su ba. Ina ruwansu? Wannan kenan. Tana yin sallar la'asar ta koma falo ta zauna tana kallo tun da suka ci abinci Fuad ya sake fita. A nan ya same ta da ledoji a hannu da Safiya ta san kayan ciye-ciye ne a ciki. Tun tana mamakin kalar cin abincin Fuad har ta daina. Ƙasa ya zauna yana ajiye komai, robobin ice cream ya fiddo guda huɗu ya ajiye. Ya kalli Safiya da idanuwanta ke kan shi. "Sauko mu sha." Ba ta yi mishi musu ba ta sauko, ta ɗauko roba ɗaya ta buɗe har ya soma koya mata 'yan ciye-ciyen nan. Bata ko shanye rabi ba ta ajiye, don yanzu tana iya fara tari, sam ba sa shiri da sanyi kwata-kwata. "Kin yi me kenan?" Fuad yake buƙata yana ajiye robar da ya shanye ya ɗauki wata ya buɗe. "Na ƙoshi." Sai ka yi mura kai ma ko? Ware idanun shi a kanta. Yana ci gaba da shan ice cream ɗin shi. Hankalin shi ya maida kan fim ɗin da take kallo na Hausa Zuri'a. Wai duk yaranta ne wannan ukun? Kai, ka ji ne zan ce Zuri'a na ce Zaria. Kai. Ya tambayi Safiya ta amsa mishi da, "Eh mana, abin sha'awa ko sun maka sha'awa?" Ya mutsa fuska ya haɗe da faɗin, "O o o." Da mamaki take kallon shi. "Ba su burge ka ba kenan?" Girgiza mata kai yayi. "Ko kaɗan." Dariya ya bata. "In ka haifi naka za su burge ka?" Ware idanuwan shi a kanta yana faɗin, "Wa? A duniyar mu babu yara sufi, daga ni sai ke." Dariya ya bata. Fara akwai zolaya ta faɗa a ranta. Bata ce mishi komai ba har a kai magariba, sannan ya fice masallacin. Kwashe robobin ice cream ɗin da ya shanye guda uku ta yi, sauran nata kuma ta buɗe firij ta saka in Mama Indo ta shigo za ta bata, kamun ta wuce ɗakinta. A kwance ta fito daga wanka ta same shi kan gado yana danne-danne da wayarta. Zama ta gefen shi ya ɗago ya kalle ta, sosai ya kai kanshi cikin jikinta yana shakar ƙamshinta. "Wani irin turaruka ne wannan?" Dariya ta ɗanyi. "Ban san sunansu ba, Anti Fatima ta haɗa mun ran da muka je gidanta nan." Sake shaƙa yayi yana wani sauƙe numfashi. Sun mishi daɗi sosai. "Ni ma a shafa mun." Hannunta ta goga a fuskar shi. "Gashi nan." Riƙe hannun yayi. "Waye, waye, waye ko sufi? Wayo ko zaki min?" Ɓoye kanta ta yi a jikin shi. Sumbatar ta yayi sannan ya ja ta sosai suka koma tsakiyar gado. Wata irin soyayyar shi yake nuna mata mai tsayawa a zuciya. Da ƙyar ya kai hannun shi cikin switch ɗin ya kashe musu ƙwan fitilan da ke ɗakin. Na ga duhu fa ba za ta ɗauki labarun ba. Akwai duhu a wurin. "I love you so much, I love you so much, nagode, nagode." Yake faɗi yana sumbatar kanta. Ya wani riƙe ta kamar za a ƙwace mishi ita. Tun ɗazun ya faɗi mata "I love you" nan ya fi a ƙirga. Bai san ma sau nawa, bata san ma sau nawa ya faɗa ba. Ta kasa cewa komai saboda san shi da kunyar shi da suka bi suka haɗar mata a wannan lokaci. "Tashi mu yi wanka." Wani maƙalewa ta yi a jikin shi sosai. Ko ina ciwo yake mata a jiki don ta cin ƙwaf. Kai ta girgiza mishi. Yar dariya ya miƙe daga kan gadon. Wanka ya shiga yana fitowa ya goge jikin shi ya hau kan gadon. Ɗagowa ta sam ta ƙi haɗa idanuwa da shi. Cik ya ɗauke ta yana nufar toilet da ita. "Zan iya zuwa da kaina?" Cikin fuska ya kalle ta. "Kin tabbata?" Kai ta ɗaga mishi. Bai sauke ta ba sai da ya kai ta cikin banɗakin sannan ya janyo mata ƙofar a banɗaki ya rufe ta. Wardrobe ya buɗe ya ɗauko mata wata rigar bacci, a hankali ya tura banɗakin ya tura mata shi banɗaki ya kulle. Sanda ta fito bakin ƙofar banɗakin ta same shi a tsaye.
Hannuwan ta ya kama suka hau gado tare a lokacin. Rike ta yi a jikin shi, wata sumba mai taushi ya manna mata. Hannu ta sa tana ture shi. "Ya haƙuri," ya faɗa yana sauke numfashin. "Bacci nake ji," ta bashi amsa. Ta ƙarasa muryanta can ƙasa ƙasa. Gyara musu blanket ya yi musu addu'a cikin sanyin murya ya ji ta sake riƙe shi ta ma. "Tun daga ranar da ka shigo rayuwata komai ya daidaita." Da murmushi a fuskar shi ya ce, "Ban san akwai abin da na rasa ba a tawa rayuwar sai da na mallake ki." Sumbata ta yi a goshi yana jin numfashin shi ya canza. Alamar ma bacci ya ɗauke ta kamun shi ma wani numfashi da ni'imantaccen bacci ya yi gaba da shi. Ya yi gaba, amma fa gabar ya da shi ba kudu ba. Sama sama yake jin kiran asuba, da ƙyar ya iya tashi ya shiga banɗaki ya alwala. Bai tashi Sufi ba dan ya san shi ya hana ta baccin kirki jiya. Ya tafi masallaci, ya yi mamakin da ya dawo ya same ta zaune kan kafet. Ƙarasawa ya zauna gefe, a kunyace ta ce mishi, "Ina kwana?" Ɗan rankwafa kan shi yayi yana kallon fuskarta da ta ƙi ɗagowa. "Sufi, ki kalle ni mana." Hannu ta sa ta rufe fuskarta tana dariya, jin ta yi jikin shi. "Na gaji da kunyar nan fa, ta so ki gan ƙara rage ta." Ture shi tai tana dariya. "Kin tashi lafiya? Ba inda ke miki ciwo ko?" Kai ta ɗaga mishi alamar babu tana miƙewa. "Ina zaki?" "Zan shiga kicin in haɗa maka abin da zaka karya kamun ka tafi." Riƙo mata hannu ya, Sai 10 zan fita. Bar shi Sufi, mu ɗan kwanta. An jima in na shirya zan siyo mana wani abu." Hamma ta yi kamun ta ce, "Allah kai mu." Kallon ta yake sosai. Ya sake gode ma Allah da ya bashi ita. "Bacci ko?" Ya tambaya. Daga mishi kai ta yi alamar eh. Miƙewa ya kama hijab ɗinta ya cire ya ajiye gefe da yana faɗin, "Kui kuma haƙuri zai mun saboda na fi shi buƙatar ki, bai kamata ya zo ya ce zai." Murmushi tai tana sadda kanta ƙasa alamar kunya. Baya gajiya ne da yin abu. Hannun shi ya ɗora saman kafaɗunta yana mata wani irin kallo. "Sai me? Name Sufi. Say my name. Say my name. Ina so in ji akan lips ɗinki. Sunana yana yawo." Murmushi dai ta sake yi. Haɗe space ɗin da ke tsakanin su yayi. Cikin kunya, cikin kunne yake gaya mata kalaman da sirri ne tsakanin su. Duk wani gulmata na gagara ɗauka. Ballantana har in fahimta don bakin shi yana cikin kunnenta ban san me yake faɗa ba. Kanta ta ɓoye cikin ƙirjin shi tana dariya kamun ya so mu cika mata saƙon da ya sa daga shi har ita tsayuwar ta gagare su. Don haka ya ja ta kan gado kawai suka danne gado da katifa. Takalmin shi yake ɗaurawa Sufi da comb ɗin kum a hannu yana jin yadda take yamutsa mishi sumar kanshi da kum ɗin. A dole ta wai taje mishi take tana ƙoƙarin kwantar da ita a baya. Ƙarasa ɗaura takalmin ya yi riƙo hannayenta duka yana sauke idanuwan shi cikin nata. "Kwana 2 sun mun kaɗan," ta faɗa can ƙasan maƙoshi. Ya lumshe idanuwa tun kamun masu haɗa gado ma wata na azabtar shi. Ballantana yanzu da ya san yaya zaƙin ta yake. Ya san sai ya fita shiga damuwa sosai. Miƙewa ya zaro wayar shi daga aljihu. Kumatun shi ya haɗa da nata, ya ɗaga kyamara ɗin yana ɗaukar su hoto. Wani kuma ya rungumo ta ta baya, wani kuma ya rungumo ta ta gaba, wani kuma ya. Sannan ya mayar da ita aljihu. Ya yi kofin fuskarta. "Tafiyar lokaci ne kawai abin da ke riƙe ni in har na bar nan, saboda na san da duk mintuna da zai wuce da kusantar kwanakin da suka rage mun in sake ganin ki." Hannunta ta ɗora kan nashi tana ƙoƙarin tarbe hawayen fuskarta. "Banda kallon Turawa wanda suka fi ni kyau." Dariya ta bashi ba kaɗan ba, yana dariya ce, "Sufi, idanuwa na kaɗai za su kalle su. Na miki alƙawari zuciyata na tare da ke komai nisa." Har ranta ta yarda da maganar shi, tana jin tsakanin jiya da dare da yau da safe. Soyayyar da ya nuna mata babu shakku ko kuma rangwame a cikinta, don kuwa madara tsagwaranta ce. Hannunta ya kama ya ɗaura kan ƙirjin shi daidai inda zuciyarsa take. Ƙarfin dokawarta zamanki ne a ciki. Bata san lokacin da ta cire hannuwanta ba ta sumbaci inda ya bari. Cikin idanuwa ta kalle shi. "Ina son ka, ina son ka sosai." Hugging ɗinta yayi yana jin wani irin emotion da bai san ta yadda zai fara fassara shi ba. Ƙofa ta raka shi. "Allah ya tsare mun kai a duk inda kake. Allah ya bada sa'a ya damun da kai lafiya." Ta ƙarasa magana muryar tana rawa. Girgiza mata kai yake, baya son hawayen da yake gani cikin idanuwanta. Sumbata ta ya sake yi sosai yana ƙoƙarin shanye duk wata damuwa da take ciki. "Sai mun yi waya." Kai ta ɗaga mishi tana kallon har ya fice wajen mota inda direba ke jiran shi. Ajiyan zuciya ta sauke ta sa hannu ta goge hawayen da suka zubo mata, sannan ta koma cikin ɗaki ta kwanta.
Kiran Fuad kawai ta tsaya jira su sake yin sallama kamun wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta cike da mafarkin Fuad ɗin. To, masu saurare, za mu dakata a nan gurin saboda ƙarancin lokaci. Kun san ni lokacin ɗin yana min sign. Saboda haka ya min sign, ya min signal, lokacin ya zo. Duka duka dai anan za mu dakata. Kamar yadda na ce muku, idan har hakan ya kasance ga masu saurare, mun zo inda muka bari, kamar wanda ba za su iya ci gaba da sauraron labarin tun daga farko ba. Wato wanda suka ji na farko suka ce sai an zo inda suke, sai ku gaya musu daga na 21 sai su ɗaura. Don daga na 21 za mu zo inda muka baro. Abin da ya sa ba mu kai a nan ba ma saboda 'yan wasu dalilai ne. Saboda zai ɗan ɗauke mu lokaci mai yawa muka ce sai mun je. Saboda haka mu tafi kamar yadda muka riga da muka fara a minti 20, za mu ɗaura a haka.